Gyara, gyara, hadari malafar duniya kan ɗaki sai an taru, rugun babban motsi, gonar sama mai wuya kai taki, sarki ɗan sarki jikan sarki, uban sarakuna, ka iya ka huta, a gaida mai garin kawun tsulo.
Yaron mala.
Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka.
Masha Allah. Yau ƙasan nake sha'awa.
Allah ya taimake ka, barka da zuwa.
Ya jama'a, ya ƙoƙari?
A jama'a alhamdulillah. Allah ya ƙara ma lafiya.
To yaya labarin kowa da kowa?
Ai ranka ya daɗe gaba ɗaya garin nan kaf ranka ta kaf. Ana zaune lafiya, ana zaune cikin ƙoshin lafiya, an ci an sha ƙarƙashin jagorancinka. Amma Allah ya taimake ka, Allah ya baka yi wallahi, Allah ya ƙara ma lafiya da zama lafiya.
Eh.
Allah ya ƙara ma basira da tunani da hangen nesa da ƙarfin ƙwarin gwiwar riƙe talakawanka. Ranka daɗe, wani abu da na hango garin nan, zaman lafiya a garin nan yayi yawa. Mutane a garin nan suna zaune lafiya, zaman lafiya yayi yawa. Ranka daɗe, inda hali ya kamata a ce an rage zaman lafiyar nan. Ai ba zai yiwu a ce kana mai gari kana zaune lafiya, talakawa suna zaune lafiya ba. Ba daidai ba ne, ranka daɗe.
Wato dole a zaɓi ɗaya.
An yi kai da kai kenan.
Ko dai su su zauna lafiya, ni kuma ina cikin tashin hankali.
Yawwa,
Ko kuma ni ina cikin zaman lafiya, su suna cikin tashin hankali, ko?
yawwa, eh yawwa. To ai ranka daɗe, kai ka zauna lafiya a cikin talakawa a samu wasu.
Ina yaron mala.
Allah ya taimake ka.
Shi zaman lafiya da kwanciyar hankali duk abin nema ne, amma waje ɗaya zan yarda da kai.
Mm. Mm.
Daga lokacin da al'umma suka samu nutsuwa, to kai kuma a lokacin za su riƙa hangenka suna tunanin ya za su yi maka wani abu.
Mm.
To wannan shine zai sa kawai a ɗauke hankalinsu. So haka yanzu ya kake ganin za a ɗan yamutso wani abu?
Yawwa. Yawwa, to ai ranka ya daɗe. Ni na san yadda za a yi a hargitsa garin. Ya zama da zaman lafiya ya yi ƙaranci.
To ai shike.
Yawwa, ta bakin na Turawa aka ce divide and rule. Ka san sai an tada hankalin wasu.
Eh.
Alaikum salamu. Yawwa, sannu fa. Sannu sannu.
Bismillah. Allah ya taimake ka.
Eh, an gaishe ki. An gaishe ki.
Wannan wace ce kuma?
Ranka daɗe, Habiba ce. Matar Hadi. Hadi ɗan baƙi mai ƙaton baki.
To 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 to.
Zuwa gaisuwa?
Ah, Hadi mabocin zuwa wannan ƙasar kamar ko?
Eh, shi fa.
Ikon Allah. Gaskiya ne. Eh.
Damar ranka ya daɗe, wata 'yan matsala ce da mu take tafe da ni.
To.
Tun da aka yi auren nan in ya ajiye buhun shinkafa da buhun dawa, buhun gero na masara haka. To daga wannan fa sai ɗan magi, sai ɗan gishiri, sai mai. Haka dai za mu ɗan daddafa a ci. Ni kuma dama mace ce mai son ɗan lashe-lashe haka. Tun kafin mu yi auren nan na ce masa ni mace ce mai kwaɗayi. Muddin in ba zai ɗan rinƙa siya min abubuwa ina ɗan maƙulashe da su ba.
Kin ga Habiba, na gane zancen naki. Wanda ai dan iska, in banda dan iska ne, iskancin banza, ya za ka kawo mace? To ci kwaikwaiwa ce?
Kin ma kawo kuka inda za a bi miki haƙƙinki, ranka ya daɗe.
Za ka kawo mata tsaba?
Bawan Allah nan ya cutar da ita.
Ha?
Allah.
Ya kawai ka kawo ka aje mace kamar wannan, ka kawo tsaba.
Saboda Allah.
To tsuntsuwa ce? Kai.
Kuma ma dai abin da ranka ya daɗe, ai an yi ganganci haihuwa da damuna.
Eh.
Shi kansa Hadi, ranka ya daɗe. Ai idan ka duba auren yarinya ma kamar wannan ma ai laifi ne kuma ya kasa ciyar da ita.
Mm. Mm, duba, duba, je ka nemo min shi.
To an gama.
Yana nan zai za ta same shi ko?
Yana nan yana.
An gama.
Dubo shi. Nemo shi. Kar ka sake ka zo nan ba tare da shi ba.
Ai duk inda yake na sani.
Hawa biyu. Me za a gaya hawa biyu? Ba shi ya zo, za ki gani, amma kai duk abin da ke gana mai, kar ki tausaya masa.
Yawwa, Hadi.
Haba yaron malam, haka kawai zaka shigo min cikin gida kai tsaye ba sallama? A nan ba haka ake ba, ya zaka shigo min irin wannan shigo sai ka ce ba a garin musulunci muke ba.
Eh, haka ne. Amma dai ka fahimci dai wanda ya shigo din. Ka san daga fada nake, kuma shi mai mulki ba ɗaya yake da talaka ba.
Da ka fada kake. Eh,
A kowane lokaci abin da talaka zai a ce yayi ba daidai ba, mai mulki sai ya yayi daidai.
haka ne.
To ba ƙwarai ƙwarai da gaske.
Amma kowa akan doka yake ne ko? Kowa akan doka yake. To kaga doka ne ta nazar da cewa in zaka shigo cikin mutum kai masa sallama, ba kawai a ranka tsaro ka shigo cikin gidan mutane ba.
Eh, haka ne. Masu dokan ne muka zo da kanmu. Kuma da kake magana an faɗo ma gida, ai gidan matan aure inda da matan aure nan ake yin sallama a shigo, ko a nemi izini a shigo.
Nan kuma
Nan kwa gida da shi da kango uwarsa ɗaya ubanku ɗaya. In kana taƙamar cewar kana da mata a gidan, yanzu baka da mata a gidan, tana ina? Matar tana wajen mu.
to eh, tana wajen
Tana fada yanzu zancen da nake maka. Kai ma na zo ne na tafi da kai, tana fada.
eh.
Eh, tana ƙarƙashin ikon mu.
To amma ko da take fada ai sai a zo a yi min sallama daga waje sai in fito in zirce ka a can.
Ashe ma ba mulkin.
Shi yasa kullum ƙoƙarin ku abu doka kuma ku kuke karya dokar.
Mu wuce, yallaɓai ne yake son gadinka. Ita mai ɗakin naka ce ke ƙarar ka.
Ni ba zan raina maganar magabata ba, zan je.
Eh.
Amma ni dai na san cewa in na je ba adalci za a yi min ba. Wannan ba adalci za a yi min ba.
Ayo kuma wannan
Na riga na ji a jikina ne ba za a yi min adalci ba.
ba za a yi ma adalci ba. Yadda fa kake gaya min magana tamfar fa yallaɓai ɗin kake gayawa. Yawwa.
Ni dai ba yallaɓai nake gaya ma magana ba.
Domin ni wakilin mai gari ne.
To ni kai nake gaya ma magana ba yallaɓai nake gaya ma magana ba.
A to kowa ya rena ni, ai ya rena mai gari. Ni wakilin mai gari ne. Wuce mu je.
Mu je, na san ba za a yi min adalci ba Allah. Bari in daɗa ja ƙofar ɗakin guda ba. Ba ni a cikina na ji ba za ku yi min adalci ba, wannan ba adalci ba ne.
Ai ba daidai ba ne.
In ba dan daraja na gaba ba kai ka isa ka tafo da ni yanda kake ɗin nan a rama kamar raguwar mayu.
An tafi da kai ɗin. An tafi da kai ɗin. Wuce wuce.
In ba dan daraja masarauta ba ka isa ka tafo da ni inda kake a kyafa ɗin nan kamar mulki ai ba mai sarauta na ma an kalansa na ma mun je.
Za ka ja da mulki kenan. Za ka ja da mulki kenan. Eh? Za ka ja da mulki kenan. Eh? Za ka ja da mulki ne?
Ina fa zan ja da mulki ina ba ka yau. Allah ya taimake ka.
Ranka daɗe gashi.
Saboda mu duk inda aka ce manya suna neman mu za mu zo, saboda mun san cewa mulki shi ke sa a tankwara rijiya a sha ruwa ko ba guga.
Dole.
Amma ka inda ba don haka ba ka isa ka tabo da ni? Me kama da roron mayu?
Ka dai ji bayanin da na sani.
Allah ya baka ware. Allah ya taimake ka.
Ka gane wannan?
Mata ta ce fa. Habiba Loti ai.
Ai to ai na ɗauka ko a buge kake ne.
Na, ai ko a buge mutum yake ai zai iya gane muharramarsa. Allah ya baka ware.
Hadi, dabba ce ko mutum?
Allah ya baka ware. Mutum ce.
Kuma ba tsuntsuwa ba ko?
A ba tsuntsu ba ne.
To amma shi ne kake siyan tsaba, kake kawo mata tsaba kawai ta ci tsaba?
Ranka ya daɗe fa duk abin da aka gaya ma aka ɗora na akai a kansa fa nake ba. Wakili waliyi na ce min yayi in kula da ci da sha da tubatarwa da koyar da addini da ɗakin kwana. Wanne ta rasa ga ni ga ta ga ido na ga idon.
Bari in gaya ma, ta kawo kuka sai ta shekara. Wannan sai ta kusa shekara ba kawo nama a gidan an ci ba. Wannan kamata a ce duk sati ɗan akuyan nan dai ko babu komai ɗan akuya dai a ce ta cinye naman ɗan akuyan.
Ni nama ko na kaza duk ba nama ba ne. Amma na ɗauko naman gafiya na kawo mata ta nuna tafi ƙarfin ana. Har ka sasu sai sun yi ɗage.
Karya ce eh wannan da zaka kawo mata naman gafiya?
Ai ba karya kaɗai take ci ba.
Kuma sau nawa nan nake ganin ka a dandali tsire ma sai aje maka yanka 10 kai kai kaɗai matsaci. Kai
Allah ya baka wani.
duk ma mu aje wannan magana abin da nake so da kai.
Na'am.
Ke ta. Ma'ana igiyar auren ku nake so ka datse ta.
Eh. Na sake ki.
Saki nawa?
A'a.
Har da kuma ka'ida ba ka gane harabar zance ba.
Wani magana saki nawa ai mu ne za mu ce ga iya adadin magabatansa na zuwa za mu ce saki kaza mata. Saboda haka daga yau wannan ba matarka bace ba. Tashi ka tafi.
Ke taso mu tafi.
Ina?
Ai ni na zata canjin dialogue ne. Ka ce in ce na ka sake in sake ta.
Ka ce in ce ba a ra'ayin kaina.
Wai yaron malam wai aiki ka kenan?
Falan ma zagu.
Allah ma zago in ka zago zan zazzage ka. In zazzage ka. Goma ɗan yi nan, mu ɗan yi nan mu ɗan barka da.
A?
Da wannan zaki na biyu da raba ni da auren koko. Ba raba ni da ita.
Ka a kaga zo zo. Zo.
Ni kai na dai sai da na ta tunani anya a cikin hayyacin ka zan kai daɗe za ka faɗa haka.
Ai sai yanzu na gane namiji ne kai.
Yawwa. Ina son ta.
Bismillah.
Eh to masha Allah.
Ina son ta ai.
Masha Allah.
Ranka daɗe bara da ku abun ko?
Eh da ko saboda ƙaran aka ɗauko ɗin ka gane ko babu komai sa fi jin daɗin zama da iyali.
A ɗauko. Kai daɗe. Ban gane haka ba, ka danne ni kamar za a sake sabunta min shayi.
Ba shayi za a yi maka ba. Shayin ne zai daina aiki daga yau. Ina fatan ka fahimta.
Kana nufin na taure na tinkiya na taure za a yi min dandake ni za a yi.
Ba cewa ne ka sauwaƙe. Sauke ka sauwaƙe mata.
Na sauwaƙe mata abin ba sai ta kai ga a dan ya Rasulullahi a haƙuri mura nike gobe ko jibi za mu tashi insha Allah.
Allah ya taimake ka ga wani.
To ka sauwaƙe mata?
Dan Allah na sauwaƙe mata.
To a san ranka ko a an matsa maka.
A'a ina ba zan faɗa haka, shi ai bakin da baya kwata maye ne a san raina da bakina na faɗa.
Allah ya taimaka.
Godiya nake.
Allah ya taimaka.
Ai mura nike gobe za mu tashi in Allah ya kai mu ko jibi.
Godiya yake. Eh, godiya yake.
Amma duk da haka ka sa takalmanka.
Eh to godiya nake.
Godiya yake.
Eh cikin yardan Ubangiji ai akwai sama, to Allah ya sa sama su ce ba su gamsu ba, za ka yi bayani.
Ranka ya daɗe ai.
Godiya nake da kai daɗe.
Na Habiba.
Na'am mai gari.
Sai dai fa haƙuri fa. Kin san mu yanda abin yake. Yawwa. Saboda haka ki tafi gida ki je ki idda, kar ki gaya kowa, ki zo ki mana bayani.
Wannan hukuncin da aka yi ya min daɗi sosai.
Alhamdulillah.
Yawwa.
Dama ranka ya daɗe akwai ni wannan auren da aka min gaskiya auren dole aka yi min wallahi. Dama ba son shi nake yi.
Godiya nake. Godiya nake. Eh, godiya nake.
Ranka ya daɗe daman akwai wani yaro Shafi'u ɗan gidan Liman.
Eh.
Na nan arewa da mu haka.
Eh.
Wallahi yaron nan daman yana so na ina son shi ni ma sosai.
Iya?
Ka ga in na gama idda sai na zo sai a magana aure na da shi a nan.
Wai shi Shafi'u? Shi Shafi'u?
Wa iza ma tal'u.
Eh, Shafi'u na nan arewa da mu ɗan gidan.
Ka gane shi?
Da uban ba na san shi ba ma yar ba ma Shafi'un ba.
To ungwana.
To
A hukunta shi.
an gama. An gama duk inda yake zai.
Za a hukunta shi. Ba dai Shafi'u ba ne? Za a hukunta shi duk abin da aka yi kuma za ki ji. Tashi ki yi.
Bari da je har zan
Shafi'u. To ko dillali ne ka waje ya ce a saya aka sayar ai a bashi wani abu. Sai da kika zo muka yi miki ƙoƙari kika samu kanki. Ka! Ai na so in zabga mata tsumagiyar nan wallahi to sai tunanin kan in tsabga mata in tsabga tunanina.
Matsa.
Da Allah saurara malama, ban gane matsa ba. Ai muhalli na kika shigo ya kamata ki min sallama.
Na ce ka matsa mana.
Ba zan matsa ba.
Hadi.
Ai ba don kin faɗa hadi ba zan mamaki ba. Kaɗan ne daga cikin butulci irin naku. Na san inda ne ai ba ki isa ki faɗi hadin ba. Amma yanzu in kin ce hadin ma ba hadin kika faɗa ba daidai ne.
To ka bani guri.
In baki guri ki me?
In ɗebi kayana.
A nan da kayanki ne? A yaushe? A yanzu ko a da?
Kayana ban san da aka kawo ni daga gidanmu aka kawo ni da su, su zan na zo na ɗiba.
Sanda aka kawo ki gidana kin manta ne a buge ki aka kawo ki daga ke ba sai halinki aka kawo ki gidan nan. Duk abin da na yake cikin ɗakin nan dama ne na ɗau alƙawarin cewa zan miki kuma na yi miki. Don haka ba abin da zaki ɗauka a cikin ɗakin nan.
Ka buɗe mun ƙofa ne.
Ba zan buɗe ba. Dan ma sa'a ma kika yi? Kin ci sa'an garin Kano garin musulunci ne? Garin masoya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam in wani gun ne wallahi tallahi da ba dan Kano ba ne zigidir zan miki.
Tambar. To mu zuba ni da kai ɗan halakka fa.
Kwarai kuwa. A zuba?
A zuba, a zuba.
A zuba miki turmuɗin. Bismillah.
Hadi ka fara hauka ne, ka yi hauka ne?
Wan Ni na kawo miki uzurin da yasa na ɗaga miki kafa, na ce ba dan ƙasar musulunci muke ciki ba da tambar zan miki, kuma kina matsa zan aikata.
Na ga alamun giya hauka ka sha. Ka fara hauka Hadi.
Kalau niki, kalau niki.
Ka fara hauka Hadi, zan ni ko zan maka hauka tun da bala'i kake ne.
Ai mu abin kunya. Ni ko
Ba ni da mutunci da ka ganni, na rantse da girman Allah ba mutunci ne da ni ba.
duk rashin mutuncin ki baki kai ni ba, ni sai da ran da na tashi rashin mutuncin na ni har nishaɗi nake a rashin mutuncin. Ran da na nishaɗi nake jin rashin mutuncin, kasuwa na shiga ranan kasuwa, mutanen wannan ƙauyen sun zo na can sun zo na can sun zo, an zo cin kasuwa, kawai sai zuciya na ta raya min. Na nishaɗi kawai sai na ce zigidir zan yi, kuma ne zigidir na shiga cikin kasuwa. Na ci gaba da tafiya, kuma ina tafiya ina kwambo, ina baki labari.
Ai za ka iya tun da mun kai tantiri ne, ina ruwana da zigidi.
Ke kanki din zan iya miki zigidir. Kina da ja ne? Kina da ja miki zigidir ɗin? Ashe ke karaman mare kunya ne. To in dai rashin kunya ne daga nan in na zuba a fafa, tafa, agumalu, marin beach, yan gwari, to ina ne mu ba shiga mun yi abin nan din da za mu yi ba.
Eh, ranka daɗe, an isar da wannan saƙonnin.
To alhamdulillah.
Eh, an isar.
Abu kamar mu wasa kana gani dai da yake amure na Allah.
Eh.
Babu fa abin nan. Amma daga lokacin da aka zo aka tambaya sai gashi Allah daga baya ba daɗewa kuma ya kawo abu da za a bayar.
To dama ai al'amarin Allah kenan.
Ikon Allah.
Eh, al'amarin Allah kenan.
Eh.
Kamar ai yadda malamai suke faɗa a karatu, wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh.
Na'am. Na'am.
Inna Allaha balighul amra qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara.
Allahu Akbar.
To wanda duk ya dogara da Allah, Allah ya isar masa.
Gaskiya ne.
Eh, kuma ko menene ka gani to kaddara ce.
Haka. A'a.
Eh, haka Allah ya kaddarta.
To Allah saka mu.
Kaga lokacin da aka zo da abun ai babu abun, amma da ka amsa sai gashi Allah ya kawo abu cikin sauƙi, an kammala komai.
Babu. Ai Allah. Wa alaikum salam.
Ranka ya daɗe. Alhamdulillah.
Gaishe ka.
Wa kenan?
Haladu ne.
Alhaji.
Haladu, Haladu.
Haladu ganin Hadi.
Ha? Dan wajen marigayi?
Ƙwarai kuwa, ga kamannin nan.
To kai iyo a to alhamdulillah.
Iko Allah.
San tunda kawai tasowa dai na ga mahaifin namu ya rasu.
Ayo Allah to nawa kake?
Ƙwarai kuwa.
Ina jin fa yana goye fa. Ina jin ai ya wuce wata 6 ne ma?
Yana shan nono.
To ka gani to?
Bai ma kai ba.
Ko Allah to ya aka yi?
Eh, yana shan nono.
Ni ne na ga lokaci ya yi wanda ya kamata ni ma in san da rasu ba. Wannan ne komai da abin da mahaifi ya bari. Ka da abin da mahaifi ya bari gadon ƴaƴa ne.
Eh.
To ya hau kan komai yayi kane kane. Kuma shi na ga lokaci ya yi wanda ya kamata ni ma in san da na dosa.
Shi Hadin ma'ana ya tattare duk haƙƙinka na gado.
Na'am, komai ya tattare. Ko wani abu wani abin da sai dai kawai ya share ko dan ya gutsa wanda wani abu haka da ya kace abin.
Wato komai da ke gani lokaci ne. Kaga lokaci yayi da Haladu zai nemi haƙƙin da mahaifinsa ya mutu ya bar masa a hannun Abdulhadi.
Ɗan uwansa. Eh, gaskiya.
Ka!
Kuma ranka ya daɗe, yaron nan fa yayi hankali. Tunda har ya sanya kawo maganan nan.
A sosai kuwa.
Bai yi wani abu ba na matakin da za a ce ya yi mataki irin na ƙuruciya.
Sosai kuwa. To Allah ya maka albarka.
Yaro, Allah shi albarka.
Kuma da na samu lokaci, yinda zan yi zan san zan mu haɗu da shi Abdulhadi. Shi ɗan uwan naka za mu haɗu, za mu tattauna duk abin da muka kuma za ka ji.
Godiya nake. Godiya nake ranka daɗe.
Eh yawwa.
Adalla.
Eh Allah ya ma albarka.
Adalla. Haladu, ana dinga sa tagiya, ka ji ko? Eh, ana dinga sa tagiya.
A to ba Allah ya kawo ba. Kaga Hadi ya shiga uku.
Ai ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, kai kake ganin uku ya shiga, ni ai gani ne ya shiga tara.
Dan na rantsa da Allah sai ya ba yaron nan haƙƙinsa.
Dama ai yayi rashin kunya a nan fada. To ya shiga tara.
Ba shi.
Kuma dama kaga maimakon tun a baya da kayi wani abu sai a ce ko da biyu. To yanzu gashi an samu gaba da duk abin da muka ga dama yi masa sai ai masa.
Eh kuma haka ne.
Ai gaba ce ta samu.
Ta gida ran gida.
Wurin gida sarautar mata.
Saraki. Wace ne?
Haba. Ai wato mun je kin san sarki ya kira mu.
Eh.
Mun yi hawan daba.
Allah ya yarda da aikin sarki. Ya martaba.
Wato na gano wani ɗan ƙaramin gida so nake in ɓare nan in miki bene ke kadai a sama, su kuma duk wacce aka auro suna ƙasa.
Eh. Bene fa.
A ƙwarai kuwa.
Irin wanda na gani abin nan na?
To ba matsayin ki ba ne ba?
Abin na kar wata ran sai in faɗo in karere ya kaga shi kenan sai ka kawo ta dalleliya.
A in kin ce a ɗora ki ma sai a ɗora ki.
A'a.
In kin ce a sauko da ke sai a sauko da ke.
A dai bani daga ƙarƙar. Su a zuwa sa a daina.
Wani ina Hama take ne?
Amma mutum hammata hama tana ɗaki ina jin ɗan kai kai take.
Hama?
Ka san akwai ƙoƙari yarinya.
Hama?
Na'am.
Yaya ne?
Hama mutum hammata.
Ha?
Ina jin.
Mutum ya shiga ɗaki, ni na fi son na zo da rana. Ya kuma kina hamma, ba abinci ne?
Ni har ina ɗan kai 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 min abincin muka gama na fito a cikin sai ka shigo.
Bacci ne ya sace ni.
Bacci? Da rana tsakan nan? Kin fa san dokar a nan gidan zakin bacci da rana? A a a.
Kuce tubuce mata yi yallaɓa. Tubuce mata yi hukuma.
Ita kina tare da zaki bari su bacci ya subuce miki? Ai bacci da rana sai Musa raki.
Gaskiya ne.
Amma da daddare kowa zai iya bacci. Tunda mu ba bacci muke da daren ba.
Da ranar ma ƙailula kuke.
So, amma sai ki zo da rana tsaka mu muna tsaye muna tunanin ya za a yi ku samu kwanciyar hankali da zaman lafiya, ke kina ciki kina bacci?
Kai kai.
Kuɓuce min fa yayi.
To bari in gaya miki, ba magana kuɓucewa ba. Mu ba a mun kuskure a ce kuskure ne, hukunci kawai nake yankewa.
Gaskiya ne wannan.
A ramar da me ta zo gidan nan ne?
Haba mai gida. Ka manta yadda aka yi auren ne?
Oh, haka ne ba.
Haka ta zo tun
To a ramata mayafi na sake ta.
Saki.
Ni za a zo gida wa bacci? Duk wanda ya zo gida na ya bacci alƙur'an sa kasa za. Amma in likimo kai muna tare da kai.
Saki.
Ha?
Kai kai kai, yarinya ta ki ta same ki kishi da shashashi.
Eh, na sake ki.
Kiyaye hanya. Ka da mai daddawa.
Eh, ba na buta.
To. Ki ga da gida kin ji? Allah sa haka ne ya fi miki alheri. Ki ga da gida.
Ha, ya ta dawo kuma?
Kai, takalmi na ran ɗauka.
Takalmi? A ina ke bin shi? Kuda, za ta zo ta binne mana wani abu.
Da ki yarinya ba ki san halin ranka daɗe ba ne. Kin san hukuma sai rarraki. Sai ki Allah kiyaye a gaida su maman. Mai gida. Ni dai inda na gode Allah. Dubu sun zo dubu sun fita. Ni kuma daren dam na zauna.
Ni ba gidan yarinyar nan ba.
Me za ka yi?
Tun da na aure ta ban gidan ita ba. Yanzu kin ga ana cewa ta duba ki yadda kadangaru suke sakkuwa suke neman sabinta.
Me za Sai ka ce wata manja? Ha, taliyan manja kenan ta zama kadangaru.
Taliyan manja?
Yau ita kadangaru.
Eh, kuma fa haka take. Iko Allah kai.
Kai kai kai.
Ah, uwar gida, uwar gida, Allah Allah dai ban mu tare.
Hukuma sai rarrashi.
Ai ni in ce ga na rabu da ke.
Hukuma sai rarrashi.
To mutuwa ce.
Mutuwan ma tare za mu tafi. A haka rami ɗaya abu ne muri ɗaya.
Eh, a'a.
Mu tashi a wurin nan mu je mu ta cin alkaki.
A'a. A'a. Eh to.
Kai da zuma.
Ki dai dai ta ko. Eh, amma batun batun mu tafi tare Allah dai mana cike in ana sai ana zance ki riƙa ɗauko wani zantuka.
Ba za ka sha alkaki da zuman ba? Aka ce fa ga kogi na zuma na gudu tare da shi kogin madara.
Sai ana zance ki riƙa ɗauko zancen mutuwa.
To mutuwa ya dole ce wajibi ce.
Komi na babba ya fi na yaro. Mai garin nan ba shi da adalci. Shi ne sillar rabuwa ta da matata Habiba. Saboda dalili akwai abin da ya haɗa ni da ita ta tashi ta kai ƙara na wajen mai gari. Kuma daga kai wannan ƙarar na shi kuma mai gari ya ji ya gani ya tilasta min dole na rabu da ita. Ya zan yi, ya za a yi zuciyata ta gamsu cewa shi mai adalci ne, ba shi da wani adalci. Idan ma baka sani ba yau gashi ka sani, na gaya maka. Saboda duk abin da aka yi ma shi za ka riƙe. Ina rayuwa zai kasance da haka.
Ranka daɗe, nan ga gidan nan.
Allah ya baka yawan rai. Ya na ga haka ranka ya daɗe.
Ban gane ya kaga haka ba. Shi mai gari da ƙasarsa akwai iya inda za a mai iyaka ne?
Ranka ya daɗe, kai hankali da ƙyauren wannan ɗakin.
Na dai ga ɗaki.
Eh, ɗakin haka yake.
Wannan ni an can zuwa gida na ɗauka zuwan ga hamshakin abu. Duk ka bi ka lalata waje?
Ai ka san masu iya magana na cewa guntun gataranka ya fi sari ka bani, Allah ya baka yawan rai.
Eh, ai ga guntun gatarin shi a kansa yallaɓai ya zo magana.
Sai magana sai ka ce maroƙi.
Ai zama da maɗaukin kawa shi ke kawo farin kai.
Ranka daɗe, in ba sabga ta mantuwa ba ai abin da aka gada ne dama.
Kai ina Aladu. Kana ji ko?
Na'am.
Uku nawa ne wanda kuke da gado?
To mu dai uku ne jatuman mu suka rasu suka bar mu. Akwai ni, akwai wannan, akwai wata kuma yayan mu ita ma tana can anguwar gabas tana aure.
Ai, in an tashi batun maganar gado, duk wanda ya samu kansa ba a maganarsa. Ita tana gidan mijinta asiri rufe, ka riƙa jawo ta cikin abin da za a zo ana ta cece ku ce?
Wanda yake nan da shi ake.
To alhamdulillah mu biyu kenan yanzu.
A'a, mu uku ne.
Ranka ya daɗe, kana nufin duk wannan abin da ake kai ma uban mu ɗaya da kai ne har ka shigo cikin gadon ba mu sani ba.
An ce ban da ita.
Ai ni ba ni uban kowa nawa ne, kuma ni uban kowa ne. Saboda haka baka jin za rabon gado ana tumuni ba? Tumuni.
Akwai tumuni da za a cire na mai gari.
To tumunin, ai mu ne tumunin. Duk duniya an kan ce tumuni, to mu ne kenan, mu ne tumuni. Na ce maka gidan nan
Gidan nan ranka ya daɗe wannan idan magana idan kuɗi za a yi masa
Kuɗi kai, kuɗi fa kuɗi fa kuɗi fa wanda da ka ce kawo kuɗi za a ce ga su.
to baya wuce naira 150,000 ko da 30.
Kan Allah gafarta.
Amma wannan da yake gida ne na gado ba kuɗi aka sa aka siya ba.
To wancan ma da muka je nawa muka siye shi?
Tsananin tsadar sa fa 100.
Nawa aka siye wancan? Na Hadi.
110.
Allah ya baka yawan rai.
Abin da nake so gida.
Na'am.
Ko da ke bai kamata wa da kiran wajen nan gida ba. Yawwa.
Gashi nan dai kango dai
Na sai ɗaki. Ni na sai ɗaki 100,000. Uban Allah ya kai mu sai a zo sai a karɓi 70,000 tunda zan cire tumuni na 30,000.
70,000 ko? Eh.
Ana fahimta ta ko?
Allah ya baka yawan rai.
Kuma akwai kuɗin dillalai da za a cire.
Ranka daɗe 33 ne ai naka sai dai ko in yafe ba su kai.
A ba komai. Ai akwai a cikin 70 ɗin ai za a cire kuɗin dillalai 5,000.
Godiya suke Allah saka da alheri. Eh. Eh haka ne fa.
Saura nawa? 65 ko?
Saura 60.
Za a cire 5,000 ta yaron malam.
Eh ƙwarai kuwa.
Saura nawa? Saura
Saura 60.
Shi ma yana da gadon mai gidan ne.
warai kuwa.
A'a.
Za a cire 5,000 saboda a sai likafani ko saboda 'yan baya. Saboda kuɗin ku 55,000 za ku zo ku karɓe su.
Ranka ya daɗe. Ni fa rabon gado fa na kira fa mana.
Godiya suke.
Eh, ai rabon gadon aka yi.
Shikenan.
Kira ne a raba mana a karɓa mu haƙina saboda shi baya bani.
Aka ce godiya kuke ko baka ji
Shikenan.
Eh, kawai godiya kuke.
abin da nace ba godiya kuke.
Shikenan.
Shine rabon gadon.
Shikenan.
Yawa zance ya wuce godiya kuke.
Shikenan.
Amma ranka ya daɗe.
Eh, sai goben ko?
Shikenan.
Ina sauraro.
Sai Allah kai mu gobe.
Shikenan.
Godiya suke ranka ne.
To ai daidai kenan.
Ai wannan abu yayi daidai.
Idan da ka haƙura ka tsaya tsakanin ni da kai mun yi maslaha da juna shikenan.
Kai ba haka ake ba, rabon gado fa aka kira shi. To kai ga ba mahaifin ba
Munafici dodo na aka gaya ma ganin ya cime shi. Ni ko banza na san zan da zan yi shiga birni in nemi halal.
mahaifin ya mahaifin ya mana gaba ɗaya ka yi ka kana da ɗaya kamu ni kana ni komai ya ba zan kai ƙara ba, shi kuma an kai ƙara ya zo gaba ɗaya wai haka ake yi.
Wallahi ban ma so ya siya ya kai haka ba. So ne ya zamana cewa 20 ya siya ko 15. Ta yanda kai ɗin da ka kai ƙara na kake son ka ga bayana ni in ga bayanka. Ne ina da abin yi. Billahi lazi ko banza na ɗauki galma na je na koma aikata wallahi ina da dogoro amma kai gashi zama da 'yan solo.
Ya gida?
Alhamdulillah, yawa kina gari?
Wallahi ina nan kwana biyu.
Wallahi da alhamdulillah dan wallahi ina son ganin ki.
Ko
Abin da ya faru tsakaninki da Hadi wallahi ban ji daɗi ba.
baka ji daɗi ba.
Wallahi ban ji daɗin abin da ya faru ba.
To amma Haladu ai duk wasu abubuwa da yake yi akan idonka yake kana gani. Ina haƙuri da shi. Akan kuɗin cefane ma mun rinƙa kes da shi muna samun problem kuma dan na je na ɗau mataki shine zaka ce baka ji daɗi ba Haladu.
Kin san mutumin nan fa na kyara ba fa mutumin kirki ba ne ba.
To Haladu ban rasa ci ba sai in sha ruwa in kwanta. A gaban ka fa in zai bani kuɗin cefane fa gaya zan dafa in ci.
Haka nan daga mun kai mai abin da mai mana rabon gado daga zuwa rabon gadon gona da abin da mahaifin ya ban mana shikenan wai ya sai ta ƙarfi.
To ni ina ruwana da matsalarsa saboda dai ni dai matsala ta tsakanina da mijina ne kuma na kai masa ya ɗaukan min mataki. Kaga kuma wannan problem ɗinku ne ai bai dame ni.
Mutumin nan fa ba mutumin kirki ba ne.
Can ta matse muku ni ina ruwana.
Haka zaki ce?
Kaga Haladu ni ba ruwana da wannan kisa-kisan naku sai an jima na barka lafiya.
Habiba kenan. Ai tun shekarun da nake ta tunanin ki a zuciyata nake cewa abu dai gashi ya matso kuma har yanzu baki zo dan da zan ma aika sai ce kai ai tunda ina yin aike akai akai to na san kina sanar da alƙawarin mu.
Wallahi ranka ya daɗe na ce dai tunda an yi abu an gama bari na zo na same ka na faɗa maka.
To yanzu ya ake ciki dan tunda Allah ya sa an kammala gobe zan aika. Eh, zan aika gobe a ga yadda za a yi daga nan gobe ko jibi ko a daura aure ko?
Wallahi ranka ya daɗe. Ni in dai za a yi min adalci, na fi so a aura min Shafi'u. Ko bacci nake gizo yake mini wallahi.
Salamu alaikum.
Shi yasa na ce bari na zo na same ka na faɗa ma ko in ka sa baki abin ya yiwu. Ka taimaka min ranka ya daɗe.
Ranka daɗe na dawo. Kuma saɓani dai muka yi da shi dan ba mu haɗu ba. Lahi yallaɓai da asuba ma ana fitowa daga masallaci sai da na je gida. Amma dai har yanzu dai ba mu haɗu ba.
To yanzu dan Allah ni da me zan je?
Kun sa na tsakiya kawai sai bakin ciki ake kunsa kamun. Ita ba kana jin abin take faɗa ba. Tana magana wani Shafi'u. Kai kuma kana mun magana ba gan shi ba. To bari in gaya miki Habiba. Ki sani ke fa matan manya ce. Ba zai yiwu manya suna shinshine shinshine a kanki. Ke kuma kina ƙoƙarin ki jawo yaro ɓarawo ba. Yaron da duk shekara kai ka sani duk shekara in ka an ce an kama ɓarawon masara a gonakin nan namu shine.
Eh, ba dai da sana'a da ta wuce ɗauki ɗauki. Ah, Habiba, ba fa iyayenki ne suka ƙi jinin wannan yaron ba. Yawwa. Waɗanda muka ƙi jinin wannan yaron muna da yawa. Eh, manya ma sun ƙi jininsa. Saboda haka ki fita sabgarsa kwata-kwata, ya fita daga zuciyarki. Ba ke babu shi. Eh, wannan ba shawara ba ce, umarni ne ma.
Kuma yaron malam.
Ranka daɗe.
Duk inda Shafi'u yake a garin nan, ko a ina ne, ko cikin gida yake gaban mahaifinsa, ka shiga ka kamo shi. Tashi ka laƙaɗa masa tsinannen duka, ka sa shi a gaba ya ban mun gari.
An gama, An gaba ranka daɗe, dama umarnin da nake jira kenan.
Ya ban mun gari.
Ranka ya daɗe. Eh gaskiya an za a min adalci a aura min Shafi'u. Wallahi Shafi'u da kuke gani rayuwa ta ce. In dai na rasa shi wallahi zan iya mutuwa a kan shi.
Habiba, kin ga Habiba, wannan magana ki yi ƙoƙari ta fitar da bakin ki tun kafin raina ya ɓaci. Amma
Babban adalcin da yallaɓai zai iya miki shi ya miki. Yaron nan bayan ya bar gari, idan kuma ma ranka ya daɗe ya ga dama, to sai ya bar gari gaba ɗaya, ranka ta kaf gaba ɗaya nake. Kin dai fahimci me nake nufi, ya tafi gaba ɗaya.
Kana ji na ko?
Eh, Allah ya
Ban cika son in zan aure mace ko in na aure ta a riƙa dukan ta ba.
Eh, gaskiya ne.
Amma nemo min tsumagiya, nemo min tsumagiya.
An gama. Ni da kaina ai na san barazana kake yi. Ai yunkurin da aka yi wannan cika umarni ne.
Ai ƙara ai haka. Kaga yanzu ai ta firgice.
A ƙwarai da gaske.
Ta firgice.
Ai kuwa.
Ka zo Shafi'u, ka nemi Shafi'un nan fa.
Ranka ya daɗe, ni abin da nake so hukunci yadda fa na ɗauko abin ban ɗauke shi lakwa-lakwa ba. Na ɗauko shi da zafi fiye da yadda ka ɗauka ranka daɗe. Domin idan fa ka fusata ni fushi na yakan wuce nan. Eh, sai na tabbatar da an cika umarninka. Saboda haka yaron na rashin arziki da rashin mutunci da zan nuna masa to ba shi ba, wanda duk yake ƙaunarsa ma ya shiga ciki.
Masha Allah.
Eh,
Ai na san zuciyarka. Shi yasa ka ga ban damu da ka naɗa rawani ba.
Ranka daɗe.
Ƙara ka zauna a haka.
Ba ni da kirki.
Saboda in ka naɗa rawani zaka iya zuwa garin yin zalunci rawanin ya kwance ya ɗaure ka.
Ba ni da kyau, mutane ma sun shaida haka.
Ai
Kwanaki fa da na sami Isa ko ma ranka daɗe akan haraji da bai bayar ba. Da na riƙa makarsa, na riƙa yadda ka san kalangu ranar jajibere.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.